Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Tsatsuba, littafi na biyar na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda ni Shuraihu Usman ke karanta muku a nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. To, ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa yadda za a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi. Lokacin da jaruma Siyama da Sadauki Darkus suka ɓingire ƙasa suna fitar da numfarfashi kamar ransu zai fita. A daidai wannan lokaci na gangar tsayar da yaƙi, sannan alƙalin gasa ya rugo zuwa cikin tsakiyar fili, ya fuskanci jama'a ya ce, "Ya ku jama'a, ku yi sani cewar wannan gasa tsakanin Sadauki Darkus da jaruma Siyama babu zakara a tsakaninsu. Wato sun yi mutuwar kasko.
Don haka za su sake haɗuwa a zagayen ƙarshe na wannan gasa wanda za a yi rana ita yau. Don haka yanzu za mu kirawo jarumai na gaba domin a cigaba da wannan gasa." Gama faɗin hakan ke da wuya sai aka ɗauke Sadauki Darkus da jarumar Siyama daga cikin filin. Aka kai su can gefe ɗaya maimakon a shigar da su cikin wannan asibiti wanda aka tanada domin yi wa jaruman gasar magani. Dalilin da ya sa kuwa ba a shigar da su cikin wannan asibiti ba shine babu wani mai babban rauni a cikinsu. A kan hancinsu da bakunansu ne kaɗai jini ke ɗiga. Lokacin da jaruma Siyama ta dawo cikin hayyacinta, sai ta dubi inda Sarki Hulbasu ke zaune, tana mai mamakin dalilin da ya hana mahaifinta zuwa inda take a lokacin da hankalinta ya gushe bayan an tsayar da wasansu. Bisa mamaki sai Siyama ta ga babu mahaifinta inda yake zaune, amma kuma sai ta ga Shadida ta ƙura mata idanu ko ƙiftawa ba ta yi, duk da cewa ko ta rufe fuskarta da baƙin ƙyalle, idanunta kaɗai ake gani. Nan fa hankalin Siyama ya ɗugunzuma ainun, in ba don ma ta hango mahaifiyarta ba ta taso daga inda take zaune ta taho wajenta, da miƙewa ta yi ta bazama neman mahaifin nata Hailo. Da isowar Zalima, wato mahaifiyar Siyama, sai ta rungume ta cikin murna tana mai yi mata jinjina bisa bajinta da ta nuna a wannan wasa da ta yi. A daidai wannan lokaci ne wani likita ya zo gare su da nufin zai duba lafiyar Siyama, amma sai Zalima ta tsaida da shi ta ce, "Babu wani likita da zai duba lafiyar 'yata face ni, don haka mun gode, ba ma buƙatar taimakonka." Ko da gama faɗin hakan sai Zalima ta buɗe wani ƙullin tsumma da ke hannunta, ta ɗauko wani ruwan magani a cikin wata 'yar doguwar kwalba ta miƙa wa Siyama. Siyama ta karɓa, ta buɗe murfin kwalbar ta sa a bakinta ta sha makurwa biyu kacal, sannan ta rufe kwalbar da ta maida wa Zalima. Faruwa hakan ke da wuya sai jinin da ke yoyo a hannun Siyama ta bakinta ya tsaya cak kamar bai taɓa ɗiga ba. Kuma nan take ta ji duk gajiyar da ke jikinta ta ɗauke, fuskar ta ce kawai idanunta a ɗan kumbure sakamakon naushin da Darkus ya mata. A can gefe ɗaya kuma likita ne ke duba Sadauki Darkus. Ana sa masa magani a kan hancinsa don tsaida jinin da ke yoyo. Ko da Darkus ya dawo cikin hayyacinsa, ya waiga bayansa ya arba da jaruma Siyama, sai ya daka mata harara, ya ji ya tsane ta fiye da komai a rayuwarsa. Nan take zuciyarsa ta kama tafarfasa kamar za ta ƙone, bisa ganin cewa yarinya ƙarama ta gagare shi a filin gasa. Nan fa ya fara tunanin cewa ta kowane hali sai ya kai ta ƙasa a zagaye na biyu da za su haɗu, wato a wasan ƙarshe da za a yi na gasar idan rana ta zagayo. Kuma babu abin da zai yi ya dawo da ƙimarsa da mutuncinsa a birnin face ya kashe wannan ƙaramar yarinya Siyama. Ya zamana cewa ta mutu murus har lahira. A cikin filin gasa kuwa mai gabatarwa ya zo tsakiyar fili ya cigaba da jawabi, sannan ya kirawo sunayen jarumai na gaba waɗanda za su yi fafatawa a wannan gasa. A daidai wannan lokaci ne Sarki Hulbas ya dubi Halil ya ce, "Ya kai abokina, haƙiƙa ka bai wa ‘yarka horon yaƙi na ban al'ajabi, domin ta bani mamaki matuƙa, kuma akwai alamun cewa za ta iya lashe wannan gasa. Amma ka sani cewa lashe wannan gasa ba abu ne mai sauƙi, saboda babu irin abin da jaruman gasar nan ba sa yi don ganin su kai gaci. Suna yin tuggu, tsafi da makirci iri-iri don ganin sun sami nasara ta kowace hanya. Don haka dole ne ka sa ido a kan ‘yarka, domin daga yanzu rayuwarta na cikin haɗari. Kada ka tafi zuwa gida kai tsaye. Daga nan ina son ku biyo ni zuwa cikin gidan sarauta ta domin ku ɗauke hankalin maƙiya. Dole ne ku sauya gidan zama, kuma ni ma zan ba ku shawarwari da taimako. Wai shin ma ka san kuwa irin ladan da ‘yarka ta samu idan ta lashe wannan gasa ta jarumtaka?"
Jin wannan tambaya sai Halil ya sunkuyi da kansa ƙasa saboda ya ga Shadila ta kalle shi. Don kar ta ga ƙwayar idanunsa ta shaida shi, sai ya ƙi yadda ya ɗago kansa. Sa'ar ma da ya yi ko kaɗan ba ta jin abin da suke tattaunawa shi da sarki, kasancewa suna magana na cikin kus-kus-kus yadda babu mai iya jin abin da suke tattaunawa. Halil ya rusuna cikin girmamawa ya ce, ya kai abokina, wani irin lada za a bai wa 'yata idan ta lashe wannan gasa? Sarki Hulbas ya murmushi sannan ya ce, da farko dai za a bata babban gona guda ɗaya daga cikin manyan gonakan garin da gami da dinari 700,000, sannan kuma zan bata muƙamin shugaban dakarun da ke tsaron lafiyata. Muddin za ta iya rantsuwa bisa riƙe amanata da kuma siyar da rayuwarta don kare ta. Idan har ta sami wannan muƙami, za ta rinƙa samun albashi mafi tsoka akan duk albashin da ake biyan dakaruna. Daga wannan matsayi kuma za ta iya zama sarkin yaƙin birnin nan gaba ɗaya bayan ta fuskanci waɗansu jarabobi da matakai kala-kala. Duk mutumin da ya sami wannan dama wacce ‘yarka ta samu, dole ne ya fuskanci maƙiya da yawa daga cikin manyan fadawa na, domin sun san cewa zai zo ne fi su matsayi da arziki. Lokacin da Sarki Hulbas ya zo nan a zancensa, sai hankalin Hailu ya ɗugunzuma ainihin take ja yana damar sanya Siyama a cikin wannan gasa saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko shine yanzu ya sanya rayuwar Siyama a cikin haɗari, domin za ta tara abokan gaba waɗanda za su rinƙa farautar rayuwarta kamar yadda mai ƙishirwa ke neman ruwan sha. Abu na biyu kuma, idan ta tsallake kowanne haɗari da dukkan matakai da za ta nisanta da shi, in ma bai yi sa'a ba ya rasa ta gaba ɗaya kamar yadda ya rasa matarsa Shadila, wacce ya tabbatar da cewa tana ɗauke da juna biyu a lokacin da suka rabu. A yanzu da Hailil ya ga Yariman Hulkas, sai ya fara tunanin ko ɗansa ne wannan yaro ko kuma ɗan Sarki Shirdas ne. Tabbas babu mai bashi amsar wannan tambaya face Shadila da kanta, kuma yana shakkar sadu da ita, domin idan wani daga cikin dakarunta ya gansu komai ya dagule kenan. Domin sai Sarki Shirdas ya samu labarin cewa yana raye, to ba ma shi ba, matarsa Zalima da ‘yarsa Siyama ma rayuwarsu ta shiga haɗarin da shi ba zai iya kare su ba. Halil ya tambayi kansa a cikin zuciyarsa ya ce, ta yaya zan iya saduwa da Shadila a sirrance ba tare da kowa ya ganni ba ko ya ji? Babu wanda zai iya taimaka mini na iya ganawa da Shadila a sirrance face Sarki Hulbasu. Halil baya son Sarki Hulbasu ya san cewa shi ne ainihin abokin gaban Sarki Shirdas, wanda tuni aka ɗauka cewa ya mutu tun shekaru 7 baya. Halil na cikin wannan tunani ne ya ji an rugunsume da wani masifaffen azababben yaƙi a tsakiyar filin gasa. Ko da ya ɗaga kansa ya arba da jaruman nan biyu da ke fafatawa a filin gasar, sai ya cika da mamaki. Ba komai ne ya sa shi wannan mamaki ba face ganin cewa ɗayansu amintaccen yaronsa ne, Sadauki Ruhaisu, jarumin da ya aminta da shi 100% a cikin dukkanin yaransa lokacin da yake a matsayin shugaban ƙabilarsu. Ko da Hailil ya yi arba da Ruhaisu, sai farin ciki ya lulluɓe shi, domin in dai Ruhaisu na tare da shi zai iya nemo masa ire-iren sauran jama'a su suka yi saura a raye domin su sake tayar da ƙabilarsu kuma su taimaka masa wajen ba shi kariya da shi da iyalansa. Jarumin da ke karawa da Ruhaisu ko wani narkekin ƙato ne wanda ya ninka shi girma da tsayi sau 3, kuma a zahiri ma ya fi shi surar sadaukantaka, jarumtaka, ana kiransa da suna Jamal. Amma suna fara artabu sai Jamal ya raina kansa domin Ruhaisu ya fi shi zafin nama da iya yaƙi. Nan da nan ya rikita shi kuma ya ƙuntata shi. Sai kasi Jamal yana ta ja da baya kuma yana ta ƙoƙarin kare kansa, baya ma iya kai hari. Ko da Ruhaisu ya tabbatar da cewa ya fi Jamal iya yaƙi da faɗan hannu, sai ya sa ƙafa ya shammace shi, ya daka tsalle sama ya doki haɓarsa da gwiwarsa ta dama. Saboda ƙarfin dukan sai da Jamal ya yi sama a lokacin da jini ya ɗautuwa daga cikin bakinsa yana saman kafin ya faɗo ƙasa, sai Ruhaisu ya ƙara dukan ƙirjinsa da ƙarfin gaske. Kawai sai ji ya kai kamar ya faɗo ƙasa tim kamar giwa ta faɗi, kuma ya baje a ƙasa sume ko kyakkyawan motsi baya yi. Ko da ganin haka sai filin gasar ya ruɗe da shewa, aka kama yi wa Ruhaisu tafiyar jinjina ba don komai ba sai don saboda shi ne jarumi na farko da ya fara lashe wasansa na farko a cikin ƙanƙanin lokaci. Da fara gasa wanda ko rabin sa'a ba a yi ba ana gumurzu ya sami wannan nasara. Ana cikin wannan yanayi ne Halil ya dubi Sarki Hulbas ya ce, haƙiƙa wannan jarumin ya burge ni matuƙa, zan so na gana da shi. Ko da jin haka sai Sarki Hulbas ya murmushi ya ce, ai wannan abu ne mai sauƙi, zan shirya ma duk yadda za ka gana da shi nan ba daɗewa ba. Yanzu ina so ka je ka riƙo ‘yarka da matarka ka shigo cikin tawagata domin mu shiga cikin gidan sarauta tare. Ko da jin haka sai Halil ya dubi Sarki Hulbas cikin alamun damuwa ya ce, ba na son na shiga cikin filin nan ranka ya daɗe, ka taimaka min ka aika wani daga cikin hadimanka ya taho da Siyama da Zalina. Ko da jin wannan batu sai Sarki Hulbas ya murmushi ya ce, shikenan an gama. Nan take sarki ya kira wani hadiminsa ya tura shi ya je ya taho da jaruma Siyama da mahaifiyarta.
Suka shigo cikin tawagar Sarki Hulbasu. Ko da Hailul ya yunƙura zai miƙe tsaye daga kan kujerar da yake zaune, sai tsantsi ya kwashe shi ya zame zai faɗi ƙasa. A lokacin ne rawanin da Hailul ya rufe fuskar da shi ya zame. Kafin ya mayar da rawanin kan fuskarsa, Shadila ta yi alba da shi domin ya haɗa idanu da ita. Cikin kaɗuwa ya yi sauri ya mayar da rawanin, ita ko Shadila sai ta ƙame a inda take tsaye saboda tsananin mamaki da kaɗuwa da murna. Ba ta san sa'ad da hawaye ya fara zumo ta ba. Duk da cewa ita ma ta rufe idanunta da baƙin ƙyalle, sai da Sarki Hulbasu ya lura da halin da take ciki, amma sai ya basar, ya yi kamar bai fahimci komai ba. Ita kuwa Luzraina sam bata lura da duk abin da ke faruwa ba. Yarima Hulkas ne ya lura da irin satan kallon da mahaifiyarsa ke yi wa Abul Siyama, kuma ya ga sa'ad da hawaye ya zubo mata, nan take hankalinsa ya ɗugunzuma ainun, ya rasa dalilin faruwar wannan lamari. Don haka sai zuciyarsa ta kama zargi da waswasi, amma ya kasa gane abin da yake zargi da waswasan a kansa. Haka dai sarki da muƙarrabansa suka mimmiƙe tsaye a cikin filin gasar. Aka kawo musu dawakan da suka hau, sannan suka fice daga cikin filin gasar, dakaru na zagaye da su gaba da baya kuma tsakiyarsu. Ashe tun sa'ad da aka fafatawa tsakanin Sadauki Darkus da Jaruma Siyama, tun Sadauki Darkus ya keɓe da waɗansu zakakuran yaransa ya ba su umarni akan cewa da zarar sun ga Jaruma Siyama da iyayenta sun fito daga cikin filin gasar, a kashe su a sirrance ba tare da kowa ya gane abin da ya kashe su ba. Baya ga wannan mugun abu da Sadauki Darkus ya shirya, ashe shi ma sarkin yaƙin Sarki Hulbasu ma ya tura waɗansu yaran nasa ma a sirrance su je can hanyar bayan gari su laɓe riƙe da kwari da baka, su ɗana kawai su jira su ga giftawar Jaruma Siyama da iyayenta akan hanyar su ta komawa gida, su sakar musu harbi su kashe su. Lokacin da sarkin yaƙi wanda ake kira suna Gonzalo da kuma Sadauki Darkus suka ga cewa Siyama tare da iyayenta sun shiga cikin tawagar sarki, sun shiga cike da mamaki kuma hankalinsu ya tashi, saboda sun san cewa lallai dukkan shirinsu ya watse. Nan take sarkin yaƙi Gonzalo ya nufi tawagar ta sarki da nufin ya shiga cikinsu, amma sai ga dakarun sarki na musamman masu tsaron lafiya sun shiga gabansa sun hana shi shiga cikin tawagar. Al'amarin da ya matuƙar baiwa sarki Gonzalo mamaki kenan, kuma ransa ya ɓaci saboda ba a taɓa hana shi shiga cikin tawagar sarki ba sai yau. Nan take ya fara tunani a cikin zuciyarsa ya ce, wai shin wani irin matsayi ne da Jaruma Siyama da iyayenta a wajen Sarki Hulbasu haka har da yake kare rayuwarsu? Wai shin ma yaushe san su har da suka samu matsayi a wajensa kamar haka? Amsoshin da Gonzalo ya kasa baiwa kansa kenan. A haka dai ya haƙura, yana ji yana gani ya juya da baya ya je ya shiga cikin shauran 'yan uwansa. Lokacin da aka iso cikin gidan sarautar Sarki Hulbasu, ya kama hannun Hailul ya ja shi har zuwa cikin ƙuryar turakar da suka zauna, aka kawo masa abinci da abin sha. Shi kansa Hailul ya yi mamakin yadda Sarki Hulbasu ya aminta da shi haka cikin ƙanƙanin lokaci, alhalin sau ɗaya rak suka taɓa ganin junansu ma. Wannan haɗuwar ma ta yau ita ce ta biyu, amma ya aminta da shi kamar haka. Hailul ya ce a cikin ransa, wataƙila saboda abin ƙarancin da na yi masa ne a daji shi ya sa ya saka min da irin wannan tarba. Bayan an kawo musu wannan abinci da abin sha na alfarma, sai sarki Hailul ya yi wa sai sarki ya yi wa Sarki Hailul, amma sai Hailul ya kasa cin abincin, ya ƙura masa idanu kawai. A lokacin da tuni sarki ya gabatar da wajen loma biyu yana shirin kai ta uku kenan, sai ya lura cewa Hailul baya cin abincin kuma ya yi shiru, fuskarsa na nuna alamun tunani. Ko da ganin haka sai Sarki Hulbas ya murmushi a gare shi ce, kwantar da hankalinka ya kai abokina, kai sani cewa a halin yanzu matarka da Jaruma Siyama suna can tare da matata da kuma Gimbiya Shadila matar Sarki Shirdas cikin aminci suna cin abinci irin wannan abinci da ke gabanmu. Ko da jin haka sai Halil ya saka ajiyar zuciya tare da jinjina kai alamar gamsuwa da furucin da Sarki Hulbas ya masa. Nan ya saki jikinsa ya fara cin abincin har suka ci suka ƙoshi, ɗayansu bai ƙara cewa uffam ba. Sai bayan sun nutsu sannan sarki ya dubi Halil ya ce, ya kai abokina, kai sanin cewa hankali shine yake gani amma ba idanu ba. Tabbas akwai ɓoyayyen al'amari a tare da kai wanda kake ɓoye mini, amma ina so ka sani cewa ba a ɓoye wa abokin kuka mutuwa. Ya kamata ka gane cewa shi masoyi na ƙwarai har abada masoyi ne, kuma shi masoyi za ka same shi mai riƙe amana da kare masoyinsa da sallama rayuwarsa a gare shi ko da yaushe kuma komai rintsi da tsanani. Na rantse maka da girman iyayena da kakannina, ba zan taɓa cin amanar ka ba.
Ba zan taɓa cin amanar baƙona ba ko na juya maka baya, musamman idan ka yi la'akari da irin taimakon da ka yi mini a cikin daji wanda har na mutu ba zan taɓa mantawa da shi ba. Ina son ka saki jikinka da zuciyarka ka sanar da ni duk abin da ke faruwa. Shin menene tsakaninka da Shadila matar Sarki Shirdas? Na lura da duk abin da ya faru ɗazu a tsakaninka da ita a filin gasar jaruntaka. Na ga hawaye yana zuba a cikin idanunta sa'ad da rawanin fuskar ka ya kwaye da ya alba da kai. Shin kun san juna ne dama? Ka sani cewa ko ka sanar da ni wannan sirri ko ka ƙi, tuni yanzu rayuwarka ta iyalanka tana hannuna, domin inda ban shigo da ku nan ba cikin gidan sarauta ta, tun da kun daɗe da zama gawawwaki. Lokacin da sarki ya zo nan a jawabinsa sai Halil ya ja dogon numfashi ya ajiye. Sannan ya dube shi a lokacin da idanun suka ciko da ƙwalla ya ce, ya kai wannan sarki mai adalci, ka yi sani cewa Gimbiya Shalila mata ta ce a baya kafin Sarki Shirdas ya mallake ta. Ko da jin wannan batu sai idanun Sarki Hulbas suka zazzaro, tsoro ya kama shi kuma jikinsa ya kama kyarma. Sai kuwa Halil ya ci gaba da bayani yana mai cewa, a ranar angwanci na da ne Sarki Shirdas da dakarun suka kawo makabilan maharin mamayar bazato, suka yi ta ragargazar dakarunmu kuma suka kame matayenmu da yawa a matsayin bayi. Ni kaɗai ne jarumin da na gagare su har ma na yi gumurzu da Sarki Shirdas. Amma a ƙarshe ya jefa ni ƙasa daga saman wani tsauni mai tsananin tsawon tsiya. Sanadiyyar haka na rasa hannuna guda ɗaya na hagu kuma ƙafata guda ɗaya ita ma ta sami wannan nakasa ta shagiɗewa. Ni dai kawai farkawa ne na tsinci kaina a cikin wata bukka a tsakiyar daji. Ko da na yunƙura domin na miƙe zaune sai na ji na kasa domin gaba ɗaya jikina babu kuzari. Yayin da na sake yunƙurawa domin na yaye mayafin da aka lulluɓe ni da shi a kan shimfiɗar da nake kwance sai na ji babu hannuna guda ɗaya na dama. Nan take na kwarara wani uban firgitaccen ihu cikin tsananin baƙin ciki da razana. Faruwan hakan ke da wuya sai ga wani dattijo tare da wata kyakkyawar budurwa sun shigo zuwa cikin bukkar. Da shigowar sai suka durƙusa a gabana. Dattijon ya dube ni a ɗimauce ya ce, yaro, me ya faru gare ka ka ɗandala wannan uban ihu haka? Shin wani mugun mafarki kai ko kuwa wani mugun abu ne ka gani? Sa'ad da na ji wannan tambaya sai hawaye ya zube mini. Na dubi dattijon cikin nutsuwa na ce, me yasa kuka ceci rayuwata ba ku bar ni na mutu ba? Yanzu menene amfanin rayuwata a doron ƙasa tunda na rasa komai da kowa nawa kuma na rasa lafiyata? Ina mai roƙon ku da ku gaggauta kashe ni yanzu domin na huta da baƙin cikin da ke nukurkusar zuciyata. Yayin da na zo nan a zance na sai dattijon da wannan kyakkyawar budurwa suka kama tsananin tausayi na. Dattijon ya kalle ni ya ce, samari, haƙiƙa kana da nisan kwana a duniya, domin a tarihin wannan tsauni wanda ka faɗo da kansa fiye da shekaru 700 ba a taɓa samun mahalukin da ya faɗo da kansa ba ya rayu sai kai.
Mu ma nan da kake ganin mu muna zaune a cikin wannan daji, mun fito ne daga cikin wata babban ƙabila da ake kira Banu Ikhlas. Kamar yadda Sarki Shirdas ya ƙarar da ƙabilarka, haka mu ma ya ƙarar da tamu ƙabilar, ni da wannan 'ya tawa. Ni da wannan 'ya tawa ce Zalina kaɗai muka tsira da rayuwarmu a lokacin sa'ad da ya kawo farmaki zuwa ƙauyenmu, ni da ita ba ma nan. Muna cikin daji muna yin farauta, bayan mun dawo mun iske iyayenmu da 'yan uwanmu da duk danginmu sun zama gawa. Sai muka kama kuka, mutum ɗaya kacal muka samu da shauran numfashi a jikinsa, shi ne ya gaya mana cewa Sarki Shirdas ne da kansa shi da dakarunsa suka zo suka yi mana wannan mummunan ɓarna. Da dai muka ga cewa ba za mu iya ɗaukar fansa a kan Sarki Shirdas ba, sai muka haɗa kayanmu muka sake komawa cikin daji muka ci gaba da farauta. Amma ba mu zauna a waje ɗaya ba, sai muka ci gaba da tafiya muna ketawa ta gefen garuruwa da ƙauyuka, amma ba ma zama inda babu cibiyar ruwa. Tabbas ruwan da ke ƙasan wannan tsauni da ka faɗo ne ya kawo ka nan, domin daga can zuwa nan tafiya ce ta kwana 74. Sa'ad da mahaifin Zalila ya zo nan a zancensa, sai na cika da tsananin mamaki kuma na sake kamuwa da baƙin ciki mara misaltuwa. Don haka ban san sa'ad da na fashe da kuka ba ina mai cewa ina ma na mutu. Ina ma na mutu ban rayu ba, sakamakon faɗowa daga kan wannan tsauni, tun da yanzu ba ni da kowa kuma ba ni da komai a wannan daji. Ko da jin wannan batu sai tausayi na ya kama Zalila da mahaifinta. Zalila ta dube ni ta ce, ya kai wannan jarumi ma'aboci ƙwarjini da jarumtaka, ka yi sani cewa yadda baka da komai da kowa a wannan duniya, haka mu ma muka kasance ni da mahaifina. Amma tun da yanzu ƙaddara ta haɗa mu mun same ka ka same mu, zai fi kyau mu rungumi ƙaddara bisa yadda ta same mu. Mu ci gaba da rayuwa ko don nan gaba mu ga yadda ƙarshen mulkin Sarki Shirdas zai kasance, ko da kuwa mu ba za mu iya ganin ƙarshen nasa ba. Ka sani cewa babu wani abu madawwami kuma komai nisan jifa ƙasa zai faɗo. Don haka duk abin da Sarki Shirdas ke taƙama da shi, wata rana sai ya faɗo ƙasa, tunda idan ba mutuwa akwai tsufa. Akwai lokacin da yana ji yana gani ba zai iya yin zaluncin da yake yi ba. Yanzu ko da mu ba mu ga wannan lokaci ba, ina son ire-irenmu su gani.
Lokacin da Zalina ta zo nan a zancenta, sai jikina da na mahaifinta ya yi sanyi saboda mun san cewa duk abin da ta faɗa gaskiya ne. Tun daga wannan rana Zalina da mahaifinta suka ci gaba da jinyata har na sami lafiya. Ya zama cewa ina iya miƙewa tsaye na dogara sanda na bi su zuwa daji don yin farauta. Amma fa duk sa'ad da na dubi hannuna na hagu na ga babu shi kuma na ƙafata ta dama ta shaguɗe, sai na fashe da matsanancin kuka na baƙin ciki domin gani nake kamar rayuwa ta bata da wani shauran amfani. Duk sa'ad da na fara wannan kuka sai Zalina da mahaifinta sun yi da gaske sannan suke rarrashi na na dawo cikin hayyacina. Wani abin mamaki yadda ya ɗaure mun kai shine duk da cewa na rasa hannu ɗaya da ƙafa ɗaya, ko kaɗan ban rasa ƙarfin dantse na ba da kuma iya yaƙi na. Don haka duk sa'ad da muka shiga daji farauta, duk muguwar dabbar da ta zo gaban mu take nake gamawa da ita. Komai yawan gungun 'yan fashi ko idan muka yi gamo da su, ni kaɗai nake tarwatsa su. Amma Zalina da mahaifinta suna taimaka min saboda sun ƙware ainun a iya harba kibiya. A lokaci guda kowannensu na iya harba kibiyoyi bakwai, sai dai ga maza na zubewa ƙasa yayin da tsinin kibiyoyin suke ratsa ƙirazansu. A kwana a tashi sai na sami wata 7 tare da su Zalina, ya zama cewa na shaƙu da su ainun, musamman Zalina wacce komai tare muke yi, shimfiɗar bacci kawai muke rabawa. A haka ne na fuskanci cewa soyayya ta shiga tsakaninmu, amma da na tuna cewa ni fa yanzu musaki ne, ba ni da hannu ɗaya sai ƙafa, bana da hannu ɗaya da ƙafa ɗaya. Sai na ga cewa idan na nemi soyayyar Zalina na cutar da ita. Haka kuma idan na tuna cewa na rasa masoyiyata Shadila, sai na ga cewa ai na gama soyayya a duniya, don ba zan taɓa samun wacce zan so ta so ni ba kamar ta. Bisa wannan dalili na dinga danna soyayyar Zalina a cikin zuciyata, kuma duk sa'ad da na ga za ta nuna min soyayyar tata sai na ɓangar. Ni abin da yake bani mamaki ma shine me za ta yi da musaki. Muna cikin wannan hali ne mahaifin Zalina ya kamu da cuta mai tsanani wacce ta kai shi ga kwanciya. Abu dai kamar wasa, kullum sai ciwo ya rinƙa gaba, ya zama cewa ba a samun sauƙi. Al'amarin da ya ɗugunzuma hankalinmu kenan, muka rasa sukuni da kwanciyar hankali. Ita kuwa Zalina kullum ba ta da aikin yi sai kuka da baƙin ciki, da ƙyar nake iya rarrashinta. Ba komai ne yake saka ta wannan kuka ba sai ganin cewa babu alamar samun lafiya ga mahaifinta. Kuma ga dukkan alamu ciwon nasu ba na tashi ba ne. Wata rana na tashi da sassafe ina shirin tafiya daji domin na je na yi farauta. Na yi farautar naman da za mu ci. A lokacin Zalina na can wajen ƙoƙon da muke kwana ta ɗora tukunya a kan wuta tana dafa mana abincin kalaci. Sai mahaifin Zalina ya kira sunana a lokacin da nake dab da fita daga cikin ƙoƙon. Cikin tsananin mamaki na juyo na dube shi, saboda rabonsa da ya buɗe baki ya magana tun daga ranar da ya kwanta wannan cuta. Cikin matuƙar sanyin jiki na ƙarasa dab da shi na tsuguna a gabansa ina mai ƙura masa idanu, shi kuma sai ya kamo hannuna ya ɗora a kan ƙirjinsa, ya dafe hannun nawa da dukkan hannayensa biyu, sannan ya buɗe baki da ƙyar ya ce, "Ya kai Hailul, ka yi sani cewa wannan ciwo nawa ba na tashi ba ne, mutuwa zan yi kuma a koyaushe wa'adina zai iya cika. Ina neman alfarma guda ɗaya jal a wajenka, alfarmar kuwa ita ce ina son ka auri Zalina." Ko da jin wannan batu sai zuciyata ta buga da ƙarfi, na dube shi cikin mamaki na ce, "Ya kai Abul Zalina, ai idan ka ce na auri Zalina ba ka yi mata adalci ba, domin kana so ne ta auri naƙasasshe." Ko da jin haka sai tsohon ya yi murmushin ƙarfin hali ya dube ni cikin nutsuwa ya ce, "Ya kai Hailul, ka yi sani cewa a zahiri kake naƙasasshe, amma a zuciyarka ka fi ta lafiya, sannan kuma har yanzu sadaukantakarka da jarumtakarka suna nan ba su ragu ba. Ina son ka sani cewa ‘yata ta kamu da tsananin son ka a cikin wannan hali da kake ciki na kasa na kasa, kaga kenan ashe soyayyarta ita ce soyayyar gaskiya. Ka auri ‘yata Zalina ko don saboda ka samu zuri'ar da za su ga bayan babban maƙiyinmu Sarki Shaidas. Ka sani cewa kowace mace tana son ta auri namijin da zai iya kare mutuncinta da rayuwarta, ko da kuwa shi ne ya fi kowa nakasa a doron ƙasa. Lallai ku cika mini burina na ganin bayan Sarki Shaidas. Wannan ita ce kaɗai wasiyata a gare ku." Ashe duk wannan bayani da mahaifinta yake yi min, Zalina da ke can ƙofar ƙoƙo tana sauraro, don haka sai ta kasa ci gaba da aikin da take yi ta koma gefe ɗaya ta zauna tana faman kuka. Ko da na fito daga cikin ƙoƙon dutsen rataye takobi da nufin na shiga daji don gabatar da farauta, sai na ga Zalina tana kukanta, al'amarin da ya sa na gane cewa lallai duk abin da muka tattauna ta ji. Cikin sanyin jiki na ƙarasa gare ta na zauna dab da ita kanta na sunkuye, sai na tallaɓo haɓarta lafiyayyen hannun nawa kuma na share mata hawaye.
Muka ƙura wa junanmu idanu, sannan na dube ta na ce, "Shin kin amince na zama abokin rayuwarki?" Ko da jin wannan tambaya sai Zalina ta murtuke fuska, daga can kuma sai ta rungume ni ta kama ƙyalƙyala dariyar farin ciki. Muna rungume da juna muka ji motsi a bayanmu. A firgice muka juya da sauri, sai muka ga ashe mahaifin Zalina ne ya fito daga cikin ƙoƙon dutsen yana dogara sanda da ƙyar, yana numfashi sama-sama. A guje na janye jikina daga cikin ta Zalina. Na ƙarasa gare shi, na riƙo shi, na zo da shi wajen Zalina, ita ma ta kama shi muka zauna gaba ɗaya. Sannan ta dube cikin alamun irin da ta ce, "Haba ya kai abba na, yaya kai da kake cikin wannan hali za ka taso kai tafiya?" Sa'ad da Abu Zalina ya ji wannan tambaya daga bakin ‘yarsa Zalina, sai ya dube ta ya murmushin ƙarfin hali ya ce, "Ya ke ‘yata, ai dole ne ta sa na taso ko don na ga abin farin ciki na ƙarshe wanda idanuna za su gani, wanda shi ne amincewar junanku a kan aure. Lallai ina so na ga wannan aure naku da idanuna kafin rai ya yi halinsa." Nan take tsohon ya yi wa Halil bayanin yadda za su ɗaura auren bisa al'adarsu. Wato kowannensu ya yanki ɗan yatsansa ya ɗiga jininsa a cikin ruwa, bayan jinin biyu sun gauraye sai kowannensu ya sha ruwan. Nan take kuwa muka aiwatar da hakan, muka rinƙa shan ruwan muna kallon juna cikin murmushi har sai da ruwan ya ƙare kaf. A daidai wannan lokaci ne farin ciki ya lallaɓe Abul Zalina, ya dubi Halil ya ce, "Ya kai babban gauro, ka yi sani cewa yanzu ka zama na Zalina, kuma Zalina ita ma ta zama taka. Babu abin da zai raba ka da ita face ƙaddara ko mutuwa. Wannan dama shine manufar shan jinin juna da kuka yi. Bisa al'adar ƙabilarmu, a ranar da miji ya mallaki matarsa, babu abin da za su fara face zuwa daji farauta tare. Don haka yanzu sai ku tafi, sannan abin da kuka samu shi za ku kawo a gasa mu ci mu yi walima ta farin cikin aurenku." Ko da jin wannan batu sai na dubi Abul Zalina cikin alamun damuwa na ce, "Haba ya kai Abul Zalina, yaya za a yi mu tafi dajin mu barka kai kaɗai a nan alhalin kana cikin wannan hali na rashin lafiya?" Ko da jin haka sai Abul Zalina ya dube ni cikin murmushi ya ce, "Kada ka damu da ni, lallai za ku je ku dawo kuma ku same ni cikin ƙoshin lafiya da sauƙi fiye da koyaushe. Wannan shi ne abin da na gani a mafarkina na daren jiya. Bisa wannan dalili ne ma a yau ɗin nan na sami sauƙin da har na iya miƙewa tsaye na taka ƙafafuna. Na fito daga cikin wannan ƙoƙo." Haka dai Abul Zalina ya cigaba da rarrashin mu har ya samu ya shawo kanmu muka amince da barinsa a wajen. Amma kafin mu tafi sai da ya rungume muna ta dariyar farin ciki. Bayan ya janye jikinsa daga cikin namu ne muka juya za mu tafi zuwa cikin daji. Sai Zalina ta waigo ta dube shi, take ta hango ƙwalla a cikin idanunsa. Al'amarin da ya dugunzuma hankalinta kenan. Ta dube ni ta ce, "Ya kai mijina, ni fa zuciyata bugawa take yi da ƙarfi, ji nake kamar idan muka dawo ba za mu riske shi a raye ba. Ni kaina na ga alamun hakan a tare da mahaifin nata. Kuma duk kalaman da yake yi na bankwana ne, amma don kada hankalin Zalina ya tashi sai na ƙi sanar da ita haka." Haka dai muka nausa cikin daji muna wagen Abul Siyama, shi kuma ya bi mu da kallo yana mai yi mana murmushi har muka ƙule muka daina hango shi. A sannan ne kuma muka falfala da azababben gudu zuwa cikin daji, muka yi ta tsala gudu ba sassauci muna neman dabbar dajin da za mu samu. Babu abin da zai baka mamaki face yadda nake iya gudu ina dogara sanda, alhalin ƙafata guda ɗaya ba ta da kyau, kuma har tserewa Zalina nake yi a gudun ni ina riƙe da takobi ne, kuma ƙarshen sandar da nake dogarawa mashi ne ita. Ita kuwa Zalina a hannunta kwari ne, kuma ta rataye kwanson kibiyoyi a kwarin bayanta, don haka ita ba ta riƙe da makami sai kwari da baka. Ko da muka nausa cikin daji sai muka rabu, ni kuma na yi gaba ita kuma ta yi yamma. Sannan kuma muka bai wa junanmu tsawon rabin sa'a a kan mu haɗu a wani bakin dutse da ke can tsakiyar dajin. Kowannenmu na rataye da ƙaho a bayansa wanda duk sa'ad da ya shiga wani haɗari shi zai busa don ɗan uwansa ya kawo masa ɗauki. Shi dai wannan ƙaho na sihiri ne kuma gadon gado ne na ƙabilar tasu Zalina, na ƙabilar su Zalina. Kuma mutum ba zai iya mallakar shi ba face ya kasance ɗan ƙabilarsu ko kuma ya auri jinin ƙabilar. Bayan mun rabu a cikin daji ni da matata Zalina, sai muka wanzu muna masu neman abin farauta ba ji ba gani. Lokacin da na ga na shafe ɗan dogon lokaci ina neman abin farautar ban samu ba, sai hankali na ya ɗugunzuma ainun. Saboda ina ganin cewa ai abin kunya ne a ce a ranar ɗaurin aurena na kasa farauto abincin da za mu ci ni da amaryata. Ina cikin wannan hali ne na ga wata barewa ta nufo inda nake cikin azababben gudu. Gashi dai barewar ta hango ni a gabanta riƙe da makami, amma ko shakkar tunkaro ni ba ta yi. Haka ta dirfafo ni. Al'amarin da ya sa na fahimci cewa lallai masifar da ta koro ta
nufo ni don tsira da rayuwarta ta wuce tawa haɗari. Ai kuwa ban ankara ba sai na ga ashe wani murgujejen zaki ne ta so ta a gaba. Tun daga nesa na hango zakin ya farfaɗo da albabin gudu, har tashi sama yake saboda ƙarfin gudun nasa, kuma harshensa na zazzagowa waje daga cikin bakinsa. A nan na gane cewa lallai wannan zaki a cikin muguwar yunwa yake. Ko da na ga cewa barewar nan so take ta wuce ta gabana domin ta tsira da rayuwarta, sai na yunƙura cikin zafin nama na daka tsalle a sama lokacin da ita ma barewar ta daka tsalle da nufin ta shallake ni. Muna haɗuwa a saman na soke ta da mashina ta zama gawa. Na duro ƙasa bisa ƙafafuna, barewar na saƙale a jikin mashin nawa. Ai kuwa sai wannan zakin ya yi turjiya a lokacin da tazarar da ke tsakaninmu bata wuce taku 10 ba. Nan fa muka fara kallon kallo tsakaninmu da murgujejen zakin. Nazarin da zakin yake yi shine ni zai fara farwa sannan ya ɗauke barewar ko barewar zai karɓa. Ni kuwa nazarin da nake yi shine ta yaya zan iya yaƙi da shi har na samu galaba a kan shi. Ya kasance shi ba ƙaramin tashin hankali, duk da na san cewa na sha yin gumurzu da manyan dabbobin daji ina samun nasara a kansu. Sai da zuciyata ta karaya a kan wannan zaki, domin ban taɓa yin gamo da tsohon zaki mai girma da kwarjinin wannan ba. Dai kan tuni na gama ayyanawa a raina cewa duk rintsi ba zan iya sallama barewar ba ga wannan zaki, ko da hakan na nufin zan rasa rayuwata. Kawai sai na cika mashin nawa a cikin ƙasa wanda ke ɗauke da barewar, sannan na buɗe hannuna mai riƙe da takobi ina mai gyara tsayuwata, kuma na koma gefe ɗaya na tsaya ina mai ba wa zakin zaɓi a tsakanin barewar da ni kaina. Ya zaɓi wanda zai fara afkawa. Take zakin ya yi wani irin gurnani mai ban tsoro wanda ya sa hantar cikinsa ta kaɗa. Amma da na tuna cewa amarya ta Zarina na can tana farauta a cikin wannan daji, wataƙila ma ita yanzu ta iya samo nata abin farautar, ta je inda muka yi za mu haɗu ta zauna tana jira na. Sai na ji zuciyata ta ƙeƙashe ga barin dukkan wani tsoro. To jama'a, kada ku manta kuna sauraron littafin Tsatsuba, littafi na biyar daga bakin ni Shuraihu Usman a nan tashar Hausa Novel TV. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa da za a riƙa sanar da ku idan muka ɗora littafi. Kamar haɗin baki sai ni da zakin muka falfalo da gudun tsiya zuwa kan juna, muka dako tsalle a sama a tare kafin na yi wani yunƙuri na sari zakin. Ko sukarsa takobi na tuni shi ya sa ƙirjinsa ya bangaje ni. Ai kuwa sai na ji kamar ƙasusuwan ƙirjina sun kakkarye. Na yi can baya da ƙarfi bayana ya gurza jikin wata bishiya, na faɗo ƙasa a matuƙar galabaice ina aman jini da ta hanci da baki. Ko da zakin ya ga halin da na shiga sa'ad da shi ma ya duro ƙasa, sai ya wangen baki ya ƙulla wani uban ruri wanda ya fi wanda ya yi a baya mai nuna kuranta kansa da ya yi. Da dai ya ga na kasa tashi ina ta numfashi, sai ya wuce ta gabana ya daka tsalle da nufin ya suri wannan barewa da ke saƙale a jikin mashina. Ni kaina ban san yadda aka yi ba na sami gagarumin ƙarfi da kuzari. Kawai gani na yi na miƙe tsaye zumbur na daka tsalle daga inda nake, na rungumo zakin kafin bakinsa ya shafi barewar mun faɗo ƙasa tim. Nan fa muka kama kokawa a ƙasa muna ta birgima. Idan zakin ya danne ni yana ƙoƙarin kafa min haƙoransa, sai na juya da shi ni ma ina ƙoƙarin turmushe shi da ƙarfin tsiya domin na hallaka shi. Sai da muka shafe kusan sa'a ɗaya muna ta baƙin artabu, ya zama cewa zakin ya kakkarce jikina da kaifin faratan hannayensa, ya yi mini raunuka masu yawa, jini na zuba a jikina, amma kuma ya kasa kafa min haƙoransa a jikina. Lokacin da jini ya fara ɗiba na tabbatar da cewa ina dab da halaka, sai zuciyata ta ƙufulo cikin tsananin zafin nama na suri zakin na doka shi akan wani ƙaton dutse. Nan take kan zakin ya dagwalgwaje ya zama gawa. A sannan ne na yanki jiki na faɗi ƙasa cikin mugun yanayi, da ƙyar na iya buɗe jakar guzurina na fiddo magani na shafa a kan raunukan jikin nawa da hannu ɗaya. Waɗansu raunukan ma da ke gadon bayana inda hannuna ba zai kai ba, ban sami damar sa musu maganin ba. A sannan da na ɗauko ɓattar ruwana na buɗe na sha, sai da na ɗan huta na ji ƙarfin jikina. Sannan na miƙe tsaye na ɗauki gawar zakin na saɓa a kafaɗata a matsayin abincinmu na rana. Ita ma barewar sai na bar ta a jikin mashin nawa na cigaba da tafiya na nufi inda za mu haɗu da matata Zalina. Haƙiƙa sadaukantaka tana da rana, tabbas in ba don na kasance sadauki ba, da babu yadda za a yi na iya ɗaukar wannan ƙaton zaki har na saɓa shi a kafaɗata da hannu ɗaya. Kuma na cigaba da tafiya alhalin ina riƙe da barewa bisa mashina. Haka dai na cigaba da tafiya har na iso inda zan haɗu da Zalina matata. Tun daga nesa kuwa na hango Zalina zaune a kan wannan dutse tana hange-hange da waige-waige ko za ta hango ni. Tamkar ma ta raƙu Tana miƙewa tsaye a kan dutsen aiko tana hango ni ɗauke da zakin da kuma barewa, sai ta cika da tsananin mamaki. Cikin tsananin murna ta duro ƙasa daga kan wannan dutse ta falfalo da gudu zuwa gare ni ta rungume ni. Ko da ta ji raunuka a jikina sai ta janye jikinta daga cikin nawa da sauri ta dubi sauran raunukan na jikina, take hawaye ya kwararo daga cikin idanuwanta. Ta dube ni cikin alamun tausayi ta ce, "Ya kai mijina, me yasa ka sai da rayuwarka don kawai ka cika wannan ƙa'ida ta al'adarmu?" Sa'ad da na ji wannan tambaya sai na bushe da na ce, "Ya ke matata, ki sani cewa ko a tamu al'adar namiji baya samun mata aure a cikin sauƙi har sai ya sha baƙar gwagwarmaya ta hanyar gasa a neman aure. Kuma gasa ce mai haɗarin gaske wacce mutum zai iya rasa rayuwarsa gaba ɗaya." Nan dai muka juya da baya muka nufi hanyar gida. Muna cikin tafiya ne na dubi Zaliya na bushe da dariya, al'amarin da ya matuƙar bata mamaki kenan. Ta dube ni ta ce, "Ya kai mijina, kai kuwa menene dalilin yin wannan dariya taka?" Kawai sai na yi ajiyar numfashi na ce, "Gani na yi ni da ke mun shafe sama da sa'a 2 a cikin wannan daji muna farauta, amma ke ko fiffiken ɗan tsako baki samu ba." Da jin wannan batu sai ita ma ta ƙyalƙyale da ta ce, "Ni kaina na yi matuƙar mamakin yadda ko tsuntsu guda ban iya harbowa ba daga sama. Alhalin ga su nan birjik suna ta kai kawo a sararin samaniya. Sai da na yi asarar kibiyoyi na sama da guda 30, kai ba ma tsuntsaye ba hatta ƙananan dabbobin daji sai da na kasa tsere da su wajen gudu. Sai da na kasa tsere da wajen guda bakwai, amma da zarar sun shiga cikin duhuwa sai na nemi su sama ko ƙasa na rasa su." Ko da jin haka sai na yi dariya na ce, "Ai kin san cewa komai sa'a ne da rabo." Haka dai muka ci gaba da hira har ya rage saura tafiya kaɗan mu iso gida. Kwatsam muna cikin tafiya sai Zalina ta yi tuntuɓe ta faɗi a lokacin da zuciyarta ta fara bugawa da ƙarfi. Cikin sauri na ajiye mashi na mai cike da barewa na tashe ta zaune na dubi da cikin kaɗuwa ina mai dudduba jikinta. Na ce, "Lafiya kuwa, menene ya same ki?" Zalina ta yi ajiyar zuciya ta dube ni cikin alamun firgici. Kawai sai na ga hawaye ya zo mata, take ta fashe da kuka tana mai cewa, "Na ji a jikina cewa mahaifina ya yi ƙaura." Ko da jin haka sai ni ma hankali na tashi. Na dube da cikin ƙwarin gwiwa na ce, "Ke haba, tashi mu ƙarasa gida, mahaifinki na nan raye. Kawai dai zuciyarki ce take raya miki hakan." Nan dai na tashe ta muka miƙe tsaye, har zuwa wannan lokacin ina ɗauke da wannan ƙaton zakin a kafaɗata. Ga kuma barewa a jikin mashina. Haka dai muka cika tafiya har muka iso gida. Tun daga nisa muka hango Abul Zalina kishingiɗe a jikin dutsen kogon da muke kwana. Ya ɗora ƙafarsa ɗaya akan ɗaya yana bacci. Kuma ga sanda a hannunsa, in ba don ɗora ƙafarsa da ya yi ba ɗaya akan ɗaya da kuma sandar da ke riƙe a hannunsa, da dole ne a ce ya mutu. Al'amarin Zalina ko lokacin da ta hango mahaifinta cikin wannan hali tun daga nesa sai jikinta ya yi sanyi, zuciyarta ta karaya. Kawai sai ta yadda bakan da ke hannunta ta falfala da gudu zuwa gare shi. Tana isa gaban sai ta ƙura masa idanu, ko ta ga idanunsa a kafe suke ko ƙiftawa ba sa yi, kuma babu inda yake motsi daga cikin gaɓoɓin jikinsa. Sai ta faɗa kansa ta rungume shi tana mai tsandara uban ihu, sannan kuma ta fashe da kuka. Ko daga nan abin da ya faru sai ni ma na zuƙo da gudu ina dogar sandata. Ina isowa na wabbar da wannan zakin na kafaɗata kuma na yi jifa da sandata da mashin da barewar ke tsire a kai. Kawai sai na tsuguna ƙasa bisa gwiwowina na fara kuka akan rasa wanda zai rashi wani tsakanina Zalina. Ni kaina Shuraihu Usman Sanda na matuƙar tausaya musu da wannan gagarumin rashin mahaifi da suka yi. Sai da muka shafe kusan sa'a guda muna kuka sannan na miƙe tsaye na je na kama kafaɗar Zalina na tashe ta tsaye na shiga rarrashinta sai ta dawo cikin hayyacinta sannan muka fara shirye-shiryen binne gawar mahaifin nata. Tun daga wannan rana muka bar wannan daji ba tare da fatan komawa cikinsa ba ko don ziyara a kabarin mahaifin nata wanda ke cikin wannan kogon dutse. Haka dai muka ci gaba tafiya a cikin daji, mu kwana nan mu tashi can ba tare da sanin inda muka dosa ba. Muna neman inda yake da ni'ima mu zauna mu ci gaba da rayuwarmu. Sai da muka shafe watanni 6 cir muna tafiya sannan muka iso wani daji cikin nan ƙasar ta Askandariya. A nan ne muka zauna muka ci gaba da rayuwa ni da matata Zalina, inda muka gina wata 'yar bukka a gefen wani tsauni inda muke kwana har muka kafa wani garken dabbobin gida muna kiwo. Ba ma da wata sana'a face farauta, kuma mukan kai fatan dabbobi cikin birnin mu siyar mu siyo abin da muke buƙata ta da silallan da muka sayar da fatan dabbobin dajin, sannan mu dawo dajin da muke zama ba tare da mun taɓa sha'awar yin rayuwa ba a cikin gari. Har muka samu rabon haihuwar 'yata Siyama. Tun Siyama tana da shekara 5 a duniya na fara ba ta horon yaƙi har ta cika shekara 9.
Kuma duk irin horon da za a bai babban mutum shi nake bata. Haƙiƙa Siyama ta sha baƙar wahala sosai a wajen horon yaƙi kamar za ta rasa ranta. Kuma sau tari sai Oda ta yi ta kuka idan ta ga tana shan wahalar. Ta ji kamar ta hana ni ba ta horon, amma idan ta tuno da irin kisan gillar Sarki Shirdas ya yi wa ƙabilarsu da zuri'arsu da tawa, sai ta haƙura. Haka dai Siyama ta cigaba da koyon yaƙi har ya zama cewa ni ma ta fi ni jaruntaka, juriya da naci. A ɓangaren iya farauta kuwa, ni kaina sai da na cika da mamaki bisa ganin irin abubuwan al'ajabin da take yi a daji da kuma irin ƙwarewar da ta samu ta iya harbin kifiya fiye da mahaifiyarta. Ba mu yi shawarar sanya Siyama a cikin gasar jaruntaka ba don komai ba sai saboda mu jarraba ƙarfin damtsenta da kuma iyakar jaruntakarta. Kuma burinmu shi ne ta ci gaba da baiwa kanta horo game da tanadin ɗaukar fansa a kan Sarki Shirdas. Ina mai tabbatar maka cewa yanzu haka ko sunan Sarki Shirdas Siyama ta ji an ambata, sai zuciyarta ta kama tafarfasa kamar za ta ƙone saboda irin ƙiyayyar da muka cusa mata. Kuma a kullum ba ta da burin da ya fi na mu ƙyale ta tafi zuwa birnin Shirdas ita kaɗai ta shiga har cikin fadarsa ta kashe shi. Amma na gaya mata cewa ba za ta taɓa samun nasara ba a kansa yanzu face idan ta mallaki wata hula da ake kira hular Lamsara. Ko da Hailil ya zo nan a labarinsa, sai idanun Sarki Hulbas suka zazzaro, ya kamu da tsananin tsoro game da mamaki saboda rabonsa da ya ji an ambaci sunan wannan hula ta Lamsara tun yana yaro ƙarami, sai kuma yanzu da ya ji a bakin Hailil. Tabbas ya sami labarin hular Lamsara a wajen kakansa wanda ya haifi ubansa, amma bai ƙara jin labarinta ba kawo yanzu, sai da Sarki Hulbas ya baza fatake jarumai da mayaƙa zuwa sassan duniya domin su nemo masa wannan hula ta Lamsara, amma ba a samu wanda ya jiyo labarin inda hular take ba ma. Sarki Hulbas ya gyara murya sannan ya dubi Hailil a natse ya ce, haƙiƙa jikina ya bani cewa lallai akwai wani babban sirri a tsakanin Shardila matar Sarki Shirdas, kuma ina mai tabbatar maka cewa idan Sarki Shirdas ya gano cewa kana nan a raye kuma a nan cikin yankin ƙasata, to ba ma kai ba ma ko iyalinka, hatta ni da kaina ba zan zauna lafiya ba, don zai iya zuwa yaƙe ni ya kawar da mulkina. Ko da jin haka sai Hailil ya dubi Sarki Hulbas ya ce, ya kai wannan sarki mai karamci, me yasa ka taimake ni alhalin ka san cewa yin hakan haɗari ne ga rayuwarka da mulkinka? Ko da jin haka sai Sarki Hulbas ya gyara murya gami da ajiyar zuciya sannan ya ce, a rayuwata babu abin da na tsana sama da zalunci, kuma mahaifina kafin ya gushe ya bar mini wasiya akan cewa idan har ina son da yi nisan kwana akan karagar mulkina, to dole ne na guji aikata zalunci ga talakawa da ma duk wanda suke ƙarƙashina ko ƙasa da ni, kuma na kwatanta adalci a tsakaninsu gwargwadon iyawata. Ina so ka sani cewa har yanzu Sarki Shirdas bai san komai ba dangane da wanzuwarka ko bayyanarka a cikin ƙasata, kuma dole ne ka ci gaba da ɓoye kanka har zuwa lokacin da za ka iya fuskantarsa. Duk da cewar yanzu ka ga matarka Shadila da kuma ɗanka Yarima Hulkas, amma dole ne ka haƙura da mallakarsu har sai nan da zuwa lokacin da ya dace. Idan ba haka ba kuwa za ka rasa su ne gaba ɗaya, kuma kai kanka ma za ka rasa kanka. Ba zan hana ka ka gana da Shadila ba, amma kada ku kuskura ku bari wannan yaro Hulkas ya san cewa kai ne mahaifinsa, kuma kada ku bari ya san duk abin da ya faru a baya. Hakan ba zai haifar muku da komai face rugujewar dukkanin burukanku gaba ɗaya da kuma salwantar rayukanmu. Yayin da Sarki Hulbas ya zo a zancensa, sai hankalin Hailil ya ɗugunzuma ainihin fiye da koyaushe, har hawaye zuwa masa kuma zuciyarsa ta kama tafarfasa kamar za ta ƙone saboda fushi. Ya dubi Sarki Hulbas ya ce, yanzu kana nufin ka ce da ni ina ji ina gani zan haƙura da matata wadda aka raba ni da ita a daren angwancinmu da ita na farko, kuma na haƙura da ɗana wanda tun yana ciki bai san cewa ni ne ubansa ba, gashi har ya cika shekara 7 a duniya? Ka sani cewa har kwanan gobe zuciyata ba ta bayar da soyayyar ta gaskiya kowa face Shadila. Ina son Shadila fiye da yadda nake son kaina. Shin ta yaya kake tunanin zan yarda ta sake kuɓuce min a karo na biyu alhalin ban taɓa zaton cewa za mu sake haɗuwa ba a cikin wannan duniya? Ko da Hailil ya zo nan a zancensa, sai hawaye zubo wa Sarki Hulbasu. Al'amarin da ya matuƙar girgiza Hailil kenan kuma ya matuƙar bashi mamaki. Ya dube shi ya ce, ya kai abokina, ina dalilin zubar wannan hawaye naka mai tsada? Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Hulbasu ya ja dogon numfashi sannan ya sa hannu ya goge hawayen nasa. Ya dubi Hailil cikin alamun karayar zuciya ya ce, ya kai abokina, ka yi min tambayar da ta fama min tsohon ciwon da ke cikin zuciyata, kuma shi ne asalin sanadin da ya ja mummunar ƙiyayya tsakanina da Sarki Shirdas. Ina so ka sani cewa duk irin ƙiyayyar da kake yi wa Sarki Shirdas ba ta kai ko da rabin wacce nake yi masa ba, domin duk ladabin da nake yi masa a yanzu Na dole ne saboda ya fi ƙarfina kuma ba na son abin da zai taɓa ƙasata da jama'ata. Ka sani cewa baƙin cikin Sarki Shardas ne ya kashe mahaifina. Kuma Sarki Shardas ne sanadin da na rasa ɗana na fari Yarima Hussein. Cikin alamun tsananin mamaki da kaɗuwa Halil ya dubi Sarki Hulbas ya ce, ta yaya mahaifinka da ɗanka Hussein suka gushe? Ko da jin wannan tambaya sai hawaye ya sake zubo wa Sarki Hulbasu. Ya dubi Halil cikin nutsuwa ya ce, ya kai abokina, ka saurari labarin da zan baka yanzu. Dukkanin amsar da ka yi min yanzu tana cikinsa. Jaruma Siyama da mahaifinta Halil suna cika burinsu na ɗaukar fansa a kan Sarki Shardas. Mai zai faru idan Sarki Hulbasu ya gama baiwa Halil labarin mutuwar ɗansa da mahaifinsa? A wanne hali Shadiya take ciki bayan ta yi arba da tsohon mijinta Halil? Yaushe Yarima Hulkas zai san cewa Halil shi ne mahaifinsa na gaskiya? Marubucin littafin wato Abdulaziz Sani Madakin Gini ya ce mu haɗu a littafin Tsatsuba na shida don jin ci gaban wannan ƙayataccen ƙasaitaccen labari mai dimbin darasi, faɗakarwa da nishaɗantarwa daga mai ɗebe muku kewa a kullum da koyaushe, Shuraihu Usman. Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa yadda idan muka tashi ɗora littafi na shida za a sanar da ku.